To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya jama'atul Muslim. Ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya kasance a cikin ƙoshin lafiya. Da fatan an yi sallah lafiya. To, Ubangiji Allah ya maimaita mana, Allah ya sa mu ga ta baɗin baɗaɗa. Wato gaskiya jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un za mu ce. Yanzu ka duba ka gani, wai yanzu Hausawa musulmai wai sun koma matan aure saboda Allah, wai suna nuna kansu a cikin social media. Wani irin rayuwa ne wannan? Kuma wallahi tallahi yanayin da kuka gani ko wannan soyayyar da kuka gani suna nuna kamar suna a cikin gida, duka ƙarya ne. Duka ƙarya ne. Ba wani soyayyar jin daɗi a tare da su. Su ba wani soyayya da za su nuna mutane wai, amma wai suna so su nuna. Gaskiya, gaskiya maza, maza ku ji tsoron Allah. Especially manya-manyan mazan nan, ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah. Waɗannan matanku ne na aure fa. Ku fa ba Turawa ba ne fa. Ku fa ba kafirai ba ne fa. Amma ku fito kuna nuna kanku. Matarka tana rawa, tana juya ɗuwawu a gaban mutane a cikin social media, mutane suna kallo. Wai kar ku zama da cewa ku ringa yin soyayyar Turawa mana. Soyayyar Turawa, kun san soyayyar Turawa? Za ka gani soyayyar Turawa a fito ana ta wani runguma juna, ana ta menene a fili, amma wallahi tallahi ana koma gida za a kancame da faɗa. To haka ne, especially matayenmu. Wai ka gani a nan ne wai ake nuna cewa ana yi wa maza soyayya, ana nuna muku soyayya. Wannan ba tsari ba ne irin na addinin Musulunci. Ya kamata ku suturta, ku san me kuke yi, ku san wannan soyayyar da kuke yi ba wai sai kun nuna duniya cewa wai ku fitsararru ba ne. Especially waɗannan matan, matan auren nan, ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah. Haramun ne ka ga wai matarka tana juya ɗuwawu a ce wai waɗansu mutane suna kallo, wa iyaz billah. Kun zama addayut. Kuma addayut manzon Allah ya ce ba za su shiga aljanna wanda baya kishin ƙanwarsa, baya kishin yarsa, baya kishin matarsa, baya kishin mahaifiyarsa, baya kishin kowa. A nuna duniya ga abin da kuke, wa iyaz billah. Wato kun zama addayut kenan. Kuma addayut manzon Allah ya ce ba zai shiga aljanna ba. Duk wanda baya da kishin matan shi ba zai shiga aljanna ba wallahi. Amma kuma sai na ga ba laifin ku ba ne, laifin waɗannan matan ne. Kuma idan a ce ba haka ba ne, ba sa nuna muku irin wannan soyayyar da gani ma. Ya kamata ku gyara, ku san cewa ku matan aure ne masu daraja, masu mutunci. Bai kamata ku zo kuna exposing kanku, ku tura hotunan video na iyalinku, mutane suna tsakanin iyalin mijinki da ke, ki ringa tura su, wa iyazu billah. Me mutane, mu ba Turawa ba ne, ba kafirai ba ne, musulmai ne mu. Kuma wannan social media ɗin da kuke gani ko, kawai dai ku ƙyale ta kawai. Amma bai kamata ba abin da kuke yi. Kuma yanzu haka soyayyar da kuke nuna cewa kuna yi, kuna yi wa mazajenku, ƙarya ne, duk ƙarya ce kawai. To jama'a, ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya yi sallah lafiya. Allah ya maimaita mana. Kamar yadda kuka sani, sunana Habib Abubakar, wanda aka fi sani da Habib Fase. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.